آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, kutiba alaikum alqisasu, an wajabta kisasi akan ku, shine ramuwa cikin kisa idan wani ya kisa, fil qatla, cikin lamarin gawawwaki da za a kashe, an wajabta cewa ku yi kisasi. Lafazin kutiba da kataba da dukkan abin da yake tsaguwa daga jikinsa yana nufin wajibci in ya zo cikin Alqur'ani ko hadisi. Kutiba alqatlu wal qitalu alaina wa ala al-ghaniyat jarru dhuyuli, ma'ana kutiba wajibci, kutiba alaikum as-siyam, kutiba alaikum al-qital wa huwa kurhun lakum, kutiba alaikum al-qisas bil qatl wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal 'ayna bil-'ayni wal anfa bil-anfi wal udhuna bil-udhuni, kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma, kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Ya waɗanda suka yi imani, kutiba alaikum al-qisasu, an wajabta kisasi akan ku, shine ramuwa, fil qatla, cikin lamarin gawawwaki. Me ake nufi da wannan? Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, ya ce abin da yake faruwa a da a lokacin jahiliya, in wata kabila ta kawo wata kabila hari, ita wannan kabila tana ganin tana da daraja, in ta kashe wani a cikin waccan kabilar, in suka zo za su yi ramuwa, to ba a kashewa daidai wa daida. Idan wannan kabilar sun kashe wa waɗancan ɗa, sai waɗannan su ce mu in za ku rama ba za mu ba ku ɗa ba, sai da mu ba ku gawa. In sun kasance musu, sun kashe musu namiji, sai ce in za ku rama mu sai dai mu ba ku mace. In sun kashe musu mai kima mai daraja, sai ce mu sai dai mu ba ku banzan cikin mu, wulakantaccen cikin mu, da shi za ku rama, dan mun fi ku asali, mun fi ku kima. Riwayoyin sun zo daban-daban. Wata riwaya ta nuna tsakanin wato Banu Nadir da Banu Qurayza suke haka cikin Yahudawa, wata riwayar ta nuna cikin Larabawa ne na jahiliya suke haka. Sai Allah ce kutiba alaikumul qisasu fil qatl, dole ku yi kisasi a cikin lamarin katla. Duk kabilar da aka kashe mutum ɗaya, in ta tashi ramuwa kar ta ce ita sai ta kashe mutum biyu, ita ma ɗaya za ta kashe. Idan an kashe mata namiji ta kashe namiji, in an kashe mata mace ta kashe mace, in an kashe mata ɗa ta kashe ɗa, in an kashe mata bawa ta kashe bawa, shi zai fi zaman lafiya. Amma kar a kashe musu ɗa su ce za su kashe, za a kashe musu bawa su ce za su kashe ɗa, ko a ce za a kashe musu yaro su ce za su kashe babba. Idan an yi haka ba za a samu zaman lafiya ba. Kutiba alaikum alqisasu fil qatl, al-hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal untha bil untha. Wato bawa da bawa, ɗa da ɗa, mace da mace, haka za a yi. Al-hurru bil hurri, ɗa da ɗa, ɗa a kashe shi in ya kashe ɗa, wal abdu bil abdi, bawa a kashe shi in ya kashe bawa, wal unsa bil unsa, mace a kashe ta in ta kashe mace. To kaga a nan gurin ba wai ana magana ba ne ba cewa la tatimmu al mumasalatu illa bil muqabalati baina hadhihi al ajnasi ba'daha min al ba'd al akhar, ba haka ake nufi ba. Dai idan mutum ya ɗauka ana nufin idan mace ta kashe mace za a kashe ta, ba za a kashe namiji ba, ma'ana inda namiji ne zai kashe mace ba za a kashe shi ba kenan, inda bawa ne zai kashe ɗa ba za a kashe shi ba kenan, inda ɗa ne zai kashe bawa ba za a kashe shi ba kenan. Ba haka ayar take nufi ba. Ayar ta sauka ne inda Ibnu Taymiyya dan ta bayar da martani kan wancan abin da suke yi na mu in an kashe mana kaza sai mun rama da kaza. Sai Allah ce ba haka ba ne, abin da aka kashe muku shi za ka kashe shine daidai wa daidai. Amma wannan baya nufin idan namiji ya zo ya kashe mace sai a ce a wai ba za a kashe namijin ba tunda mace ce ya kashe dan mace rabin namiji ne. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Akwai ma wata fatawa ta jahilai da suke cewa idan mutum ya kashe mace wasu ya ƙaro masa wata ta biyu sai ya kashe, sannan sai a kashe shi. Ba da Allah. Ma'ana sai ya kashe biyu, dan me zai kashe ɗaya ya kashe shi? Wannan ba daidai ba ne ba. Dan can Allah ya ce wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs, kaga an-nafsu bin nafs a can gurin, wal ayna bil ayn wal anfa bil anf. Wa man zan Allah ce al muslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi dhimmatihim adnahum wa hum yadun ala man siwahum. Musulmai jinin su darajar sa ɗaya, idan namiji ya kashe mace za a kashe shi.
Idan yaro ya kashe babba za a kashe shi, idan babba ya kashe yaro za a kashe shi. Kar a ce dan babba ya kashe yaro ai yaron ƙarami ne shi ba za a kashe shi ba. Almuslimuna tatakafa'u dima'uhum, jinin su darajar su ɗaya in ji manzon Allah su musulmi. Amma idan musulmi ya kashe kafiri to shine ba za a ce a kashe wannan musulmin ba. Dan manzon Allah ce la yuqtalu muslimun bi kafir, ya nasanta haka. Mazhabin Abu Hanifa ne yake gani idan kafirin amana ne to za a kashe musulmi da shi, amma jumhur sun saba masa, ko magana su ita ce daidai da suke da hadisi cikin Bukhari. A taƙaice dai wannan aya tana magana akan nau'i daga cikin nau'ikan kisa. Nau'ikan kisa guda uku ne. Kisa na ganganci, ka ɗauki abin da ya iya yin kisa a al'adance, ka nufi mutum da nufin kashe shi, ka dake shi da shi, ko ka soke shi, ko ka yanke shi da shi har ya mutu. Kisa na ganganci kenan. Akwai kisa kuma na kure ba na ganganci ba, abin da ya iya kisa amma baka yi nufin samun wani da shi ba sai ya same shi. Ka harba kibiya, ka harba bindiga da nufin ka kashe barewa, sai ta je ta kashe wani manomi a gonarsa. Kaga ba shi kai niyya ba, ba shi ka auna ba, ta je ta same shi. Kisa ne na kuskure. Wannan suratul nisa za ta yi bayanin yadda za a yi shi. Akwai kisa mai kama da na kure ko kuma mai kama da na ganganci, shine ka ɗauki makamin da baya kisa, bulala ka ɗauka a hannunka kace wani zan kashe ka, sai ka dake shi da bulala sai ko ya faɗi mutu, kaga sai ka riƙe baki, lamari ya lalace. Kai da baka yi niyyar kisa ba, amma gashi lalle ka ce zan kashe ka, ko ka yi niyyar kisa amma abin baya kisa, al'adance bulala ba ta kisa, an gane ko? To sai ka dake shi sai ya mutu. To shi ma wannan hukuncin sa daban, za mu zo mu yi bayanin sa nan gaba in dangantakar zance ta zo a cikin hadisi. Amma yanzu abin da yake da alaka kisa na ganganci, ka ɗauki abin da yana kisa ka kashe mutum da shi, to wannan hukuncin da yake biyo baya guda uku ne. Abu na farko shine a kama ka a kashe ka. Idan waliyan waɗanda aka kashe sun ce a'a ba mu buƙatar a kashe shi, sai a tambaye su to me kuke nufi? To nan suna da dama na abu guda biyu, ko su ce ya biya mu diya, to sai a kallafa masa diya. An gane ko? Diya ko shine biya raƙumi 100, ko ba haka ba? To idan ko baya da, idan kuma suka ga dama su ce a'a mun yafe maka, wato ko a kama shi a kashe ko kuma ya biya diya ko kuma me yafewa. Duka da abin da ya shafi diya, da abin da ya shafi kisa, da abin da ya shafi a yafe, ba mai ikon su ko gwamnati ba ta da iko sai waliyan auliya uddami kina auliya maqtul. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Duk wanda aka kashe masa dan uwa, aka kashe masa uba, aka kashe masa da, aka kashe masa kaza, ba yana da bin jinin sa ba kenan. Ja'alna li waliyhi sultanan. Allah ce waliyin wanda aka kashe din mun ba shi dama ne shi ma ya nemi a kashe wancan ko ya karɓi biya ko ya ce ya yi dama tana hannun shi, ba ta hannun gwamnati ko kotu, ba ta hannun ko da ministan shari'a, tana hannun wannan, ba ta hannun ko shugaban kasa. Ne shugaban kasa ba waliyu ba ne ba ne ba. An gane ko? Faqad ja'alna li waliyyi, kaga shari'ar musulunci da adalci. In suka ce a ba mu diya shikenan. In suka yi rigima wani ce a ba mu diya, wani ce ni ban yadda ba a kashe shi, to diya za a biya. Kaga hikimar musulunci, dan ka gane shari'ar musulunci ba wai kishirwar jinin mutane take ba. In su 10 ne ƴaƴan da aka kashe musu uba, guda takwas tara suka ce a kashe shi, ɗaya ya ce ni ban yadda ba diya za a biya, sai a rinjayar da ɓangaren diya akan ɓangaren kisa. Kaga hikimar shari'ar musulunci, ma'ana ba ƙoƙari ake dole sai an kashe mutum ba, amma tun da gangan yayi kisa, kashe shi din zai hana wani ya kisa na gaba. Ina fatan kun fahimta. الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء. Dukkan wanda aka yi masa afuwa dangane da dan uwansa da ya kashe. Ka kashe mutum fa, amma duk da haka sunan shi dan uwanka. Wannan ya nuna wanda ya kisa bai yarda ba, ba yarda ba, kabira ce ya aikata min al-kaba'ir. Wa man ufiya lahu min akhi, faman ufiya lahu min akhihi shay'un, dukkan wanda aka yafe masa wani abu min akhihi na dan uwansa da ya kashe, ma'ana a madadin a ce a kashe shi sai aka ce an yafe maganar kisasi ya biya diya. To menene wajibin sa? Fattiba'un bil ma'ruf. Ku da kuka ce kun yafe, to sai ku bibice shi da kyautatawa. Kar ku ga dan kun yafe masa kuma bari ku matsa masa sai an kawo diya yanzu yanzu, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Shine fattiba'un bil ma'ruf. Shi kuma wanda zai biya diya, wa ada'un ilayhi bil ihsan, ya biya diya tare da ihsani, kar ya taurin bashi, kar ya ta jan kafa, ban samu ban samu, bayan ko yana da akwai. Kaga waliyan wanda aka kashe sai aka ce su bi shi a sannu, shi ma wanda ya kisan kuma shi ma aka ce shi kuma shi ma ya lura da janibin su. Sai Allah ce zalika takhfifun min rabbikum wa rahma, wannan sauƙi ne daga wurin Ubangiji ku da rahma. Abdullahi dan Abbas kamar da Imam Bukhari ya rawaito ya ce saukin da aka mana shine a aqidar a addinin Yahudawa Akwai maganar kisasi, babu maganar diya, amma mun sai aka kawo kisasi tare da diya, tasqifun min rabbikum din kenan. Inda a ce kawai kisasi za a yi ba diya da babu sauƙi, amma ga kisasi ga diya, sai wanda aka ga dama aka yi. Kaga akwai nau'i na me sassautawa da sauƙaƙawa, takhfifun min rabbikum wa rahma. Faman i'tada ba'da zalika, duk wanda ya ƙetare iyaka baicin haka, bayan ya ce zai karɓi diya, da ya karɓi diya kuma ya je kashe mutum, kaga yayi ta'addanci kenan. Falahu azabun alim, to wannan yana da azaba wanda take mai radadi. Wa lakum fil qisasi hayatun ya ulul albab la'allakum tattaqun. Lalle a cikin kisasi kuna da rayuwa, ya ulul albab, ya kuma abuta hankali, la'allakum tattaqun, dan ku zanto wato ainihin masu natsuwa, ko kai ku zanto masu takawa. An shar'anta muku dan ku zanto masu takawa. Gaskiya a cikin jumla wa lakum fil qisasi hayatun akwai bayani, amma lokaci ba zai yi ba, sai dai gobe mu dora a kansa sai mu ci gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana.